Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 17.
Zaune a gefe idanun shi suka hango mishi Sumayya da mabiyanta, sai mamaki ya kama shi, dalilin da ita bata shiga layi ba. Amma babu daɗewa ya samu amsar da yake nema, yayin da wani saurayi ya ƙaraso da rasit ɗinsa a hannunsa, wanda ya shiga gaban wasu ya karɓo musu. Wato har a tsakanin ɗalibai ma akwai connection, idan kana da ƙafa babu abin da ba za ka samu a cikin sauƙi ba. Sai dai saurayin daga ganin shi ba wai sabon ɗalibi ba ne, saboda ya ɗan manyanta, ga kuma ID card da ke sakale a wuyansa da tambarin SUG wanda aka rubuta "How may I help you" a jiki. Abin da Yasir ya fahimta shine taimakon na masu tozali ne ko kuma masu ido da kwalli. A ɗan zaman da Hajiya Fauziya suka yi a Nijar da Aisha, ta samu kulawa sosai daga gare ta. Ga kuma ƙanwar mahaifiyarta da ita ma take ƙoƙarinta a kanta, sai duk ta dawo 'yar gata bayan damuwar rashin uwa da take ciki. An bar Raina daga lafiriya a tsakani, tunda kamar ma mahaifiyar ta bata ta lokacinta. Ga daɗin cewa Aisha bata son ganinta a kusa da ita, don haka ita ma sai ta wuni tana wasa ko kuma game. Alhaji Tahir kaɗai shine yake neman ta ya bata abincin safe, na rana da kuma na dare. Idan ba haka ba sai dai ta sha yunwa abinta, ba damuwar Fauziya ba ce. Ga ta da bala'in zaɓe, shi yasa ta daɗa fita a sha'aninta gaba ɗaya. Amma ko don rashin shan faɗan antin nata a kullum da kuma rashin zuwa makaranta, tana jin daɗin zaman gidan sosai. Zaune Alhaji Tahir yake yana fuskantar Alhaji Abdu riƙe da kai. Ko kwana 7 Malika bata yi a cikin makwancinta ba, amma wai so ake yi a ɗaura min wani auren? Ya ce cikin ƙunar rai. Kana buƙatar mai kula da Aisha. Alhaji Tahir ya mayar masa da amsa. Ɗago da kai yayi ya kalle shi, idanunsa da suka gaza daidaita kala na tsawon kwanaki. Ba zan samu mai kula da ita bane sai na yi aure, Tahir. Ashe dalilan auren sun iya zama mutum ya yi komai? Ƙanwarta ce fa suke son aura min. Ta ya za a yi in yi irin rayuwar aure wacce na tare da ita kuma da ƙanwarta? Idan kai ne haka zai faru da kai, za ka yarda? Da sauri Alhaji Tahir ya girgiza kai. Allah ma ya kiyaye. Ba zai faru da ni ba insha Allahu. Ka ba mu ita mu koma Najeriya, za ta samu kulawar da take buƙata a hannunmu. Sai ka yi ƙoƙarin daidaita komai a nan ɗin. Za ta takura ma 'yarka. Ka bari kawai in nemi wata hanyar, Tahir. Numfashi Alhaji Tahir ya ja ya furzar, domin ya san gaskiya ne, ba zai iya juran hantarar Aisha akan Raina na tsawon lokaci ba. Yawwa, maganar me ka ce kana son mu yi jiya? Girgiza kai kawai Alhaji Tahir ya yi, don baya son ƙara ma Alhaji Abdu damuwa akan damuwar da ya riga yake ciki. Amma sanar da shi alkhairin da ya samu akan wannan project ɗin da ya so hana shi da kuma niyyar shi na son sake komawa a karo na biyu da yawan kuɗin da ya yi niyyar zubawa tun a farko. Kada ka damu, babu komai. Allah ya ji ƙan Malika. Da amin ya amsa masa, ya mai da kanshi baya ya jingina yana ci gaba da yi mata addu'a da kuma nema mata gafara a gurin Allah. A daidai lokacin ne kawun shi da kuma mahaifin Malika suka shigo ƙaramin falon da sallama a bakin su. Neman wuri kowannen su ya zauna, sannan suka dubi Alhaji Abdu da idanun shi suke rufe, duk da ya ji shigowarsu, amma sanin abin da suke tafe da shi yasa bai kula su ba. Da Faransanci suka fara yi masa faɗa akan yadda ya saka mutuwar a ran shi. Yana jin su amma kuma bai tanka musu ba. Har suka ɗora da zancen auren da suke niyyar ɗaura mishi. Kaga yanzu maganar ɗaurin auren nan ba sai an ja lokaci ba, saboda dukkaninku da kai da ɗiyarka ku samu nutsuwa. Maryama za ta kula da Aisha kamar ita ta haife ta. Sai a sannan ya buɗe idanun shi da suka taru da ruwan masifa ya zuba musu. Haba, Lala, Malika ko kwana 7 bata cika a kabari ba? Ai ba cewa muka yi Maryama za ta tare a yanzu ba. Amma a matsayinmu na waliyanka haƙƙinmu ne mu nema maka farin cikin da zai kyautata rayuwanka. Don haka sadaki kawai za ka kawo. Alhaji Tahir dai ya dawo ɗan kallo, yana ayyana haƙurin Alhaji Abdu a cikin ran shi, domin shi kan ba isa a yi masa irin wannan iskancin ba. Ni babu kuɗi a jikina. Janyo wayar ka ka tura. Kai ko ma bashi ne fa sai an ɗaura auren nan. Cewar ƙanin mahaifinsa da ya fi shi zaƙewa. Ƙarshe dai Alhaji Tahir ne ya ɗauki alhakin biyan sadakin ganin za su kai ruwa rana. A lokacin da aka sanar da Maryamu zancen auren kuwa su ma kawai ta yi. Ai su Alhaji Tahir ba su ƙara kwana ɗaya a Nijar ba suka tattaro suka dawo gida. Domin rikici ne ya tashi, Maryama har ta kai ta ga tayar da aljanu. A yau aka buɗe portal ɗin booking na hostel, zuwa ranar Litinin kuma za a rufe lectures. Saudat da Kamal sun gagara samun daidaito a tsakaninsu game da zaman shi a gida ko kuma hostel. Har abin yana son kawo musu saɓani. Domin Saudat kafewa ta yi kai da fata na cewa zaman hostel ɓata mata tarbiyyar yaro zai yi.
Shi kuma Kamal faɗi yake yi tana son ya zauna ne domin ya rinƙa yi mata aiki bayan shi yanzu karatu zai saka a gaba. Shi kuma tasa damuwar bata wuce na kuɗaɗen da ya kashe a cikin sati guda ba kawai. An ce 118,000, amma idan har da kuɗin da ya cire a jikinsa ne ba tare da sanin mahaifinsa ba, kusan 140,000 kenan. Gashi kuma kama hostel ɗin ma kawai 15,000 ne. Ƙarami kenan, domin ko da wasa ko harara na 40,000 ɗin bai ma fara ba. Idan ya ce a bar kama masa hostel ɗin ma, kuɗin abin hawa kullum zuwa da dawowa da abin da zai sha shi ma ba kaɗan ba ne. "Shirya ka fito ka je ka biya kuɗin," Kamal ya faɗa yana daga bakin ƙofa. Da sauri ya miƙe ya ce, "Booking ne za mu yi yanzu Abba, ba a fara biyan kuɗin ba tukunna." Kuɗin da zai bayar a yi mishi booking ɗin a cafe ya bashi ya shirya ya fito. Saudat tana zaune tana yi wa wata yarinya kitso, ko duban shi bata yi ba. "Umma, bari na je na dawo." Sanin darajar addu'ar iyaye akan yaransu ya saka ta cewa, "Allah ya tsare." Amma shi da Kamal ɗin ba za su ce ta faɗa ba. A ranta kuwa mita take yi. Idan ba haka ba, mutum yana da gida da iyaye da ‘yan uwa, amma kuma ya koma zaman kanshi da sunan karatu. Shi karatun addini, to me yasa ba a yi mishi irin haka? Wanda zai zauna da su ɗin a can me za su taimaka masa da shi? Yanzu idan ba shi da lafiya, wa zai taimaka masa? Wannan sake-saken ta yi a zuciyarta har ya fice daga gidan tana raka shi da idanu. Da ke abun ma rabo ne, ba ƙaramar murna Saudat ta yi ba da Yasir bai samu hostel ba. Hakan bai hana Kamal kafa mata sharuɗa akan karatun shi ba. Ta dai saurare shi tunda buƙatar ta ta biya ba a samu ɗakin ba. Bai samu wani matsala ba ta ɓangaren karatu daga farko, saboda zuciyarsa da hankalinsa yana kan karatu. Kowa na ƙoƙarin tantance 'yan mata da abokan da suka dace da rayuwarsu, amma shi ba wannan ba ne a gaban shi. Sanin cewa ba ɗan kowa ba ne, ba zai je ya saka kanshi a wurin da Allah bai kai shi ba. Don haka ya ɗage idanun shi daga kallon rayuwar da suke yi. Daga farko Saudat ta fara ɗaga mishi ƙafa akan komai, domin baya dawowa gida sai can yamma, ga lecture Saturday, sai da karatu ya fara nisa ne lokacin ya fara kasa mishi. Yawancin ɗalibai har karatun dare da asuba suke fita, amma shi ba zai iya zama a jikin takarda ba yana kallon mahaifiyar shi na aikace-aikacen gida da kuma ɗawainiyar yara. Idan yana son ya yi karatu sai dai ya hana idanun shi bacci. Ga kuma course ɗin da ya ɗauka ba dai wahala ba, ga kuma sammakon fitar sassafe. A haka dai ya rubuta jarabawar zango na farko a wahalce. Ranar da sakamako ya fito, kafin ya duba waɗanda suka saka ma rayuwar shi idanu har sun riga shi dubawa. Shi karan kanshi ya yi mamakin da ya gan shi a list ɗin farko-farko. Zuwa sabon zango ya riga da ya shiga cikin jerin gurayen da ake ji da su a ɓangaren engineering department. Kafin ka ce kwabo 'yan mata sun fara manne masa domin ya koya musu waɗansu kwasa-kwasai, har ma a ɓangaren physics da chemistry, ballantana kuma a ɓangaren maths. Gashi bai iya wulaƙanci ba, sai ya kasance baya da lokacin sauran karatunsa. Wata rana ma baya dawowa gida sai bayan sallar isha'i. Sosai point ɗin shi suka sauka da sakamakon jarabawar kammala aji ɗaya ya fito. Don haka shi da kansa ya roƙa da su bar shi ya zauna a hostel a wannan karan. Ganin yadda ya zabge ya lalace ya saka Saudat ba ta yi musu ba, domin ita ma ta san cewa zirga-zirga tana yi masa yawa, domin har haɓo yake yi a wani lokacin idan karatu ya yi masa yawa. Za ta fawwala wa Allah lamuransa kawai, ta kuma bi shi da addu'a, domin ɗan yau ko a ɗaki ka kulle shi idan ya so lalacewa zai lalace. Sannan kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Duk da ta san tabbas akwai masu lalata tarbiyyar yara a makarantu, sai dai za ta iya saka ido sosai akan lamarin Yasir. Za ta saka Kamal ya dinga bibiyar karatun shi da kuma abokan shi a makaranta, sannan za su ƙara dagewa da addu'a akan rayuwarsa. Da taimakon wani da yake koya wa ƙanwar shi karatu ya sama musu ɗaki shi da Muhammad ba tare da yayi booking ba ma. Wannan karan ma ba ƙaramin kuɗi Kamal ya kashe ba, har sai da ya nemi bashi ya cika. Gashi shi nashi kuɗaɗen sun daɗe da ƙarewa, a sayi kaza a sayi kaza, wanda baya son ya dami iyayen shi da su. Ga wasu manyan shegun textbook da ake saka su siya masu shegen tsada. Shi kam da ba shi da halin siya sai dai ya yi aro a wajen abokan shi ya duba. Ana gobe zai koma zaman makaranta, Kamal ya zo da wata waya mai sauƙin kuɗi touch screen ya miƙa masa. Ƙwalla ce ta cika masa idanunsa, ya tsira ma wayar idanu a tafin hannun shi. Ko gama shan mamakin yawan shopping ɗin da Saudat ta yi masa bai yi ba, tun daga kan kayan abinci, taliya, makaroni, fulawa, doya, shinkafa, manja, man gyaɗa, magi, barkono, kayan amfani irin su sabulu, omo, mai da turare, har da su sabon kaya da ta ɗiba mishi gumama set uku masu kyau. To shi dai idan bai dage ya yi karatu ba, da me zai saka ma iyayen shi? Don haka bai bari shekara ta zagayo ba sai da ya mayar da abin da ya rasa. Kuma bai fasa taimaka ma wasu ba, Ko da Allah zai ci gaba da duban shi da idon rahama. Kiɗa ne ke tashi daga tashar bom a talabijin da ke manne a falon Hajiya Hauwa. Raina da sa'o'inta ke cashewa a tsakar falon, sai kuma 'yan mata da samari kowa ya kama gurin zama, daga masu chatting sai masu amsa waya. Dawowarsu daga kallon hawa kenan, kowa jikinsa ya yi lukus banda yaran. Wata mace da ke kusan tsirara tana rawa ake gwadawa suke gani, su ma suna gwada irin rawar tata. Hada rawar baɗala da kuma gwamutsan maza da mata shi ma duk suke gwadawa. Kuma ba a samu wani mai canza channel ɗin ko kuma ya hana su ba. Jamal ne ya leƙo falon. Bayan ya tabbatar umman shi bata kusa, ya sauke ajiyar zuciya tare da shigowa yana kaɗa key ɗin mota. Zai yi sauri ne ya sauya kayan jikin shi kafin ta ji warin wani abu ta fara yi masa sababi. Bai ce wa kowa komai ba, ya ratsa tsakanin yaran da suka cika wurin kamar kiyashi. Sai jin ɗaya daga cikin su ta faɗo jikin ƙafafuwan shi har suna neman taɗiye shi ya faɗi. Cike da masifa ya sauke kai zai ɗauke koma waye da mari, abin da ya zuƙa har yanzu bai gama sakinsa ba. Sai dai cikin sakanni idanunsa suka sauka a kan Raina da take kifi-kifi da ido. Murmushi ta sakar mishi, shi ma sai ya mayar mata da murmushin ganin ita ce ya washe baki. "Amaryata, yaushe kika zo?" Ya tambaya tare da bata hannu suka tafa. "Ɗazu daddy na muka je kallon hawa, shine ya kawo mu nan har da mama ma." "Shine baki zo kin karɓi goron sallah ba?" Hannunta biyu ta buɗe mishi, ta haɗe su tare da faɗin, "To ka bani." Har ya saka hannu a aljihu zai ciro kuɗin ya bata, sai kuma wani tunani ya faɗo mishi ya ce, "Mu je ɗaki na baki, har da chocolate da cake ma idan kina so ina da su a firinji." Tsallen murna ta fara yi, wanda hakan ya saka tsokar jikinta girgizawa. Kana ganin ta kaga renon madara, ga wani ƙyalli da fatar ta take yi. Jamal ya ɗan lashi leɓen bakin shi, kafin ya ja hannunta suka nufi ɗakin. Sai sauri yake yi kada Hajiya Hauwa ta fito ta riske su. Don haka kawai ya yunƙura ya sunkuce ta yana nishi ganin tana yi mishi saiɓi. Sai da ya mayar da ƙofar ɗakin ya rufe tare da garkame ta da mukulli kafin ya ajiye ta a ƙasa. Bata damu ba, domin wannan ba shi ba ne karan farko da take zuwa ɗakin shi yana rufewa. Don haka ta ɗale kan gadon shi ta zauna tana jira. Kayan jikin shi ya fara ragewa, ya rage daga shi sai singlet da gajeren wando. Ya buɗe firij ɗin ya ɗebo chocolate masu yawa wanda ya ajiye su na musamman domin yana ruɗar yara irinta, musamman ma ita da yake ji har zuciyarsa ita ɗin tasa ce, tunda iyayen shi sun riga da sun yi alkawari, girma kawai za ta ƙara yi a yi musu aure, amma in ta shine ko yanzu ma ba a yi sauri ba. Tana murna ta ɗaga ƙasan gown ɗinta domin ya zuba mata chocolate ɗin a ciki. Ya zuba idanun shi akan ƙafafuwanta har zuwa kan pink ɗin pant ɗinta da ya leƙo. Ya ɗauki ɗaya ya buɗe mata ta fara sha, sannan ya ɗauko wayar shi ya dawo kan kujerar da take ɗakin. "Amaryata, zo mu yi kallo," ya ce da ita. Cike da rashin wayo ta zuba sauran chocolate ɗin a kan gado, sannan ta sauko tana kan shan wanda ya buɗe mata ta dawo jikin shi. Sai ya ajiye wayar ya ɗauke ta ya ɗora ta a saman cinyar shi, kafin ya kunna mata cartoon kamar abin arziki. Ko minti 15 ba a yi ba ya canja zuwa wani American movies da ake zuba baɗala a ciki, wanda shi kansa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa shi mai shekaru 17, ballantana kuma ita mai shekaru 8. Suna kallo yana shafa ta tana ɗan nannoƙewa, sai ta ji ya buɗe zip ɗin gown ɗin nata ya shiga shafa bayanta. Yadda take ji yana yi mata kamar yawon tsutsa a jikinta baya yi mata daɗi, don haka ta ce masa, "Ya Jamal, zan tafi gurin anti." Bakinsa ya saka a wuyanta yana hura mata numfashi, sai maƙe kafaɗa take yi saboda yanayin yadda tsigar jikinta take tashi da numfashinsa da ya yi nauyin jarabar da ya ɗora ma kansa. Cikin murya mai rauni ya ce, "Ba kya son mu yi wasa, Raina?" "A'a, anti za ta min faɗa," ta ce idanunta na ciccikowa da hawaye. Sai ya kashe wayar tasa yana tsare ta da ido, jin har ma bari za ta yi anti ta sani ta saka shi ya shiga uku. Ya juyo da ita tana fuskantar shi. Ta ɗago kai tana kallon sa, "Kalle ni." Ta ƙura masa idanu. "Kin ga antinki tana da faɗa ko?" Ta gyaɗa masa kai domin ta fi kowa sani. "To idan kika faɗa mata dukanki za ta yi, kuma za ta hana ki zuwa wurina kina karɓar chocolate mai yawa." "To ba zan faɗa mata ba, amma ka siya min hada kek to." Ta ce muryarta tana karyewa zuwa kuka. Ta ƙi bada muhimmanci ne ga abin da take ji yana tokare ta a ƙasa, amma kanta duk ya ɗaure da wani irin yanayi. Rungumo ta ya zuwa jikinsa ya ce, "Shikenan, amma kada ki faɗa ma kowa irin wasanmu, ko daddy ko ƙawayenki. Duk wanda ya sani zai gaya wa antinki ko kuma umma, su kuma za su zane ki." Ta gyaɗa kai da sauri, sai ya sauke ta ya buɗe mata ƙofa ta fito, ɗauke da chocolate ɗin a hannunta. Ganin yadda ta firgita sai ya ƙyale ta, ya fi so ya bi ta a hankali ta saba da shi, kada ta zo ta tona masa asiri a banza.
Haka ta ƙare wunin gidan sukuku har Alhaji Tahir ya zo bayan isha'i ya ɗauke su suka tafi. Wallahi baka da hankali, Tahir. Ji yake yi ina ma akwai hali ya kama shi ya naɗa mishi na jaki ko zai huta da takaici. Dariya da za ta ƙara kular da shi Alhaji Tahir ya yi kafin ya ce, "Ni ne ma bani da hankali ko angon Maryama?" Dogon tsaki ya yi, sannan ya miƙe zai bar masa ofis ɗin kafin ya bashi mamaki. "Tsaya ka ji mana, amini na." Juya waye a karo na ƙarshe, ko akwai sauran notin kan da bai gama kwancewa ba, ya ce, "Tahir, da kanka kake tona ramin mutuwarka da hannunka. Ka san naira biliyan 100 nawa ka zuba a cikin wuta domin su ƙone? Da biliyoyin kuɗaɗenka ka sake shiga wannan harkar, Tahir? Kana hauka ne?" Wasu takardu ya miƙa masa yana faɗin, "Karɓa ka gani." Tsayawa yana kallon shi, yana hasaso masa irin matsalar da zai iya shiga a gaba. Alhaji Tahir ya sake cewa, "Karɓa ka gani mana, sai ka yanke hukunci idan kana kan daidai ko kuma akasin haka. Idan kuma ni ne mahaukaci sai ka gaya min ko kuma kai ne." Ƙarasowa ya karɓa yana dubawa. "Takardar mecece wannan?" "Ribar da na samu ce a wancan karan. Rabona ne ni kaɗai ba tare da na kowa ba, Abdu. Ka kalli yawan kadarorin da na mallaka." "To sai aka yi yaya?" "Tunda kai baka da niyyar amfanuwa da wannan garaɓasar, sai ka zame min wakili kuma mai riƙon wannan kadarorin, ka bunƙasa mini su in biya ka." Watsa masa takardun yayi akan fuskarsa tare da buga tabul ɗin da ke tsakaninsu ya ce, "Tahir, duk wani abu da zaka saka kanka na kuskure, ka nemi Abdu Hamisu, wallahi sai na wulaƙanta ka yadda baka yi tsammani ba. Ni bana hidima da mutanen da ba sa nazari da tunani a rayuwarsu. To daga yau, idan ba abin da ya shafi kasuwanci ba, kada ka sake nema na, domin nima kar kai garajen ɗora ni a hanyar da ba za ta ɓulle ba." Alhaji Tahir ya san zai dawo, ya san zai yi nadama, ta yiwu shi ne ya fara tun yanzu, shi ne ya naɗe tabarmar kunya da hauka, amma har malamai ya saka aka yi mishi istihara kafin ya shiga abin nan, kuma an tabbatar masa cewa akwai nasara, don haka ba zai biye wa Alhaji Abdu ba, zai zaman jiran sakamako ne kawai, domin ya san riba ce zai samu mai matuƙar yawa. Zuwa yanzu bashi ya fara yi wa Kamal da Saudat katutu saboda karatun Yasir, saboda kullum cikin fice-ficen da ake buƙatar kuɗin yau daban na gobe daban suke. Ga Comfort Life sai a hankali, ga karatun Suhail, Sabir da kuma Ajmal suma, ga kuma ɗan kuɗin da yake tura wa Gwaggo a ƙauye, kuma ba a fasa ci da sha da kuma sutura ba. Rayuwa ta ƙara tsada, farashin kayan abinci kullum daɗa hauhawa yake yi, ga ƙarin albashin da suka samu a tsawon shekaru bai kai ya kawo ba. Sannan Saudat tun bayan haihuwar Ajmal ta kamu da cutar asma, kullum cikin zariyar asibiti suke. Zaune suke a kujerun can ƙarshe na NLT, yana gwada mata Physics 126 da ta samu carry over ɗinsa tun a aji ɗaya. Amma wai sai a yanzu ne da za ta shiga jarabawar gyara shi a gobe da safe za ta zo ta dame shi akan sai ya koya mata. Wanda shi ma gudowa ya zo nan ɗin yadda babu haske ya samu ya yi karatun nashi exam ɗin. "Kin ga idan kika gama buɗe wannan, a nan sai ki ɗauko wancan formula ɗin ki yi applying, sai ki ƙarasa solving." Ya faɗa yana sauke idanunsa a kanta, sai dai kwata-kwata hankalinta ba a nan yake ba. "Mm," ta ce, hankalinta na kan zakaran wuyan shi da ke lugude da duk kalmar da zazzaƙan muryar shi za ta furta zuwa kan kyakkyawar fuskar shi, a maimakon ta mai da hankalin akan takardar da yake nuna mata. "To solve mu gani." Ya tura mata takardar da biron gabanta, amma sai ta ƙara matsowa dab da shi, jikinsu yana gogar juna. Haɗe fuska ya yi. "Misha, matsa." Sai ta ɗago ido ta kalle shi, suka yi ido huɗu. Kamar ranar ta fara ganin sa a makarantar, amma wannan karan sai ta sakar mishi murmushi a maimakon harara. Babu musu kuma ta matsa ɗin, domin wannan halin nashi shi yasa yake ƙara burge ta, ya kuma shiga ranta. Tana son namiji tsayayye, kaifi ɗaya, ba kawai na mamaja ba, wanda kowa nashi ne, kuma bata damu da talaucin Yasir ba, wanda yake gwada shi a suturar shi da kuma ɗabi'un shi. Dukiyar mahaifinta ta ishe su. Sannan ma ai yana da kyakkyawar gobe a gaban shi. Tana yin nasarar kama tashi zuciyar shi kenan, daga ya gama karatu dadinta zai sama mishi aiki mai kyau su yi auren su kawai su huta. Yasir, ta kira shi cikin siririyar muryarta mai daɗi. "Yaya aka yi?" Ya tambaya hankalinsa yana kan wayar da yake duba alert ɗin ₦2,000 da ya shigo yanzu daga abban shi. Kuɗin aljihun shi ne ya ƙare mishi, gashi kuma an fara jarabawa. Don haka ba shi da yadda zai yi, dole ya tambayi Kamal kuɗi, shi ne ya turo masa abin da ya samu. Baki ɗaya ₦270 da ƙyar ya rage a akawunt ɗin, sai yanzu da wannan ya shigo masa. Hankalinta na kan wayar tashi, domin sikirin ɗin nasa ba privacy ba ne, ta ce, Dama wata antina ce take neman lesson teacher ma yaranta. Ɗagowa ya kalle ta, ni kuma sai aka ce miki Charity Foundation ne ko? Dariyarta mai kyau ta yi ta ce, za su biya fa, da kyau ma. Yaron ne dolo wallahi, so biyu yana rubuta JAMB tun yana SS2, amma kuma ya gagara ci. WAEC da NECO ma duk rubuta mishi aka yi. Shi ne suke tunanin wani guru ya saka shi a layi, ni kuma na ce musu kai na sani. Ok, for how long suke buƙata? Tambayar da ya yi mata daban, amsar da yake nema daban, kuma ta fahimci hakan. Sai ta ciro iPhone 16 Pro ɗinta tana faɗin, bari na tambaye ta. Dan na kira ta yi, babu ɓata lokaci aka ɗauka suka shiga gaisawa. Anti Hauwa, ina yini? Dama maganar lesson teacher ne da kika ce na samo wa Jamal wadda muka yi magana da ke. Shine na samu wanda nake faɗa miki, ya yarda. Amma yana son ya san lokacin karatun da kuma kuɗin da za a biya. Cike da jin daɗi ta ce, sau biyu ma a sati ya yi, duk ranar ƙarshen mako, daga 9 na safe zuwa 12 na rana, sai kuma na yamma ƙarfe 4 zuwa 6. Sannan ko na wata 6 aka samu ya yi, idan kuma zai yarda har zuwa lokacin da za su rubuta jarabawa hakan ma ya yi. Ok, salary ɗin nashi fa? 50,000 ne. Ta yi saurin girgiza kai tare da yatsuna fuska, kamar tana gabanta. 50,000 ya yi kaɗan, Anti Hauwa, ki yi doubling ɗin shi gaskiya, na faɗa miki guru ne sosai, ni ma shi yake koya min karatu. To shi kenan Misha, ki turo min namba ɗin shi, shi ma sai ki bashi tawa. Ok, ba matsala, amma muna exam, sai mun gama zai fara zuwa. And idan aka samu ƙarin student ko ɗaya ne, gaskiya sai an ƙara masa kuɗi. Ba ki da matsala da ni Misha, in dai zai yi abin da ake so kuɗi ba matsala ba ne. Da haka suka yi sallama, ta juyo wurin Yasir ɗin da ya yi ƙoƙarin rufe bakin shi kafin ta fahimci tsananin mamakin da yake ciki.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.